Jin kiɗa mun yi bayani a kansa satin da ya wuce, ba zan maimaita ba. Wai ya halatta cin yankan Kirista? Wai ya halatta mana. Wai hadisin wai ya inganta? Ai ba hadisi ba ne, aya ce. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin da suka dafa wanda yake da alaka da addinin su shine wanda ba za ka ci ba, kamar na Christmas. Amma wanda yake da alaka da al'ada na yau da kullum, wannan zaka ci. Yaya aure yake zama farilla, sunna da haram akan maza? Ina ji kai dai hala farillan da yasa kai tambayan nan. Duk wanda yake da sha'awa ta dame shi kuma yana gani ba zai iya haƙura ba, sai ya je ya auka cikin haram, to wannan aure wajibi ne a gare shi. Akwai saɓanin cewa idan Annabi Isa ya dawo, shin zai dawo a matsayin annabi ne? Mai raji ba wanda ya ce zai dawo a matsayin annabi. Annabi sai ya ce fa innahu la nabiyya ba'di, kuma Allah ya ce wa khataman nabiyyin, annabi shine ƙarshen annabawa. Annabi Isa zai zo ne, annabi sai ya ce an yanzilu fikum Isa ibn Maryama hakaman adalan wa imaman muqsita. Shugaba ne kawai zai zama cikin shugabannin musulmi, amma ba annabi ba. Wai ta haihu a watan Ramadan sai kuma bata yi azumi ba, daga baya sai ulsa ya kama ta, sai ta yi wasu bata yi wasu ba, kuma ta kasance kimanin shekara 3 kenan ba ta iya yin azumi duka, kuma ya kasance ta kowace shekara ba ta iya yi duka kaza kaza. Kawai lokacin da Allah ya baki dama kika warke sai kirama, don Allah madaukin sarki ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, waɗansu kwanakin na daban. Matuƙar kwanakin ki ba su ƙare ba, to iya ayyamin ukhar ba su ƙare ba. Ran da Allah ya sa kika samu kika warke sai ki yi, lokacin da baki da lafiya ki haƙura, ki ta tara su ko sun kai nawa ne. Allah ya baki lafiya daga baya ki warke ki samu ki. In kika samu cutar da aka ce yanzu perpetually ba za ki warke ba, to wannan shine wanda ba za ki sai ki fara ciyarwa. Amma in dai akwai tsammanin za ki warke sai ki ta jira nan da kika warke ki yi, in kika ji ciwo ya sake dawowa ki sake haƙura, shikenan. Nafilolin da ake bayan sallah kafin sallar farilla, wai ta ji ana cewa ko ya ji ana cewa wai Annabi sallallahu alaihi baya yin sallar nafila sai dai raka ta alfajir, kuma baya nafilan da ya wuce raka a 11 ko tarawihi ko tahajjud. Nafilolin dare ba sa da iyaka, saboda Allah ce Annabi sallallahu ya ce salatul laili mathna mathna, sallolin dare bibiyu bibiyu ne kai kai sallama. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba wuce raka'a 13 ba 11 ba, ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba. Sai malamai suka hada suka ce in ya zama akwai tulul qiyam, in za a daɗe sosai ana yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin izu 10 a raka'a ɗaya, to kar ka wuce raka'a 11. Amma in dai za ka yi ba za ka daɗe ba a tsaye, za ka yi surorin da bai wuce izu ɗaya a raka'a ɗaya ba, ko kuma ɗan abin da ma bai kai haka ba, to ai raka'o'i su yi yawa shi yafi. Wannan shine duk malamai suka faɗa. Shekul Islam bin Taymiyya ya ce duk wanda ya ɗauki wannan hadisin ya fassara shi da cewa wai in mutum ya ƙara a sama da raka'a 11 yayi bid'a ne, to wannan mutumin yayi babban kuskure. Wannan kuma haka yake. Mutum ne bai san cewa jima'i na sa kafara ba, kuma ya aikata hakan a shekarun baya da suka shige, to yanzu ya ji wa'azi ya san hukuncin. In mutum abin da bai sani ba shikenan, in dai da bai sani ba. An gane, saboda jahilci da rashin sanin uzuri ne. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula wa ma kana lahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Duk malamai sun haɗa wannan suke cewa ya nuna cewa in mutum da bai san abu ba, to sai ya sani ne hukunci yake zama kansa. Shi yasa waɗanda da suka yi aure sama da huɗu, da waɗanda suka auri iyayensu, da wanda suka auri ƴaƴansu da ƴan uwansu wanda aka hana, sai Allah ya ce illa ma qad salaf, sai dai na da wanda ya wuce. To abinda da mutum ya riga ya wuce ba a kama shi akai in dai bai sani ba. Menene ya wajaba a sunna lokacin da mutum matarsa ta haihu har zuwa kwana 7? Mun faɗa. Menene a wai idan an haihu a cikin yini, yaushe ne ya kamata ya zamo 7? Wasu malamai suka ce ranar 7 ita ce zaka ƙirga da kwana ne, wasu kuma suka ce zaka ƙirga da yini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuzbahu anhu yawma sabi'ihi, za a yanka masa abun suna a ranar 7 ɗinsa. Shine Malikiya suka ce yawma sabi'ihi ba za a ƙirga har da ranar da aka haife shi ba, don ya ce sabi'ihi sai na Sai Juma'a ta zo kenan. Kaga ba za ka ƙirga yau Juma'a ba, sai dai ka ce Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, banda yau kenan. Kun gane? Wasu malamai suka ce a'a, za ka ƙirga hadda yau, yau masabi'ihi, yini na bakwai ɗinsa, sai ka fara hadda yau ɗin, sai ka ce Juma'a yau ta haihu, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis kenan suna, ba sai irin rana ita yau ta dawo ba. Kun fahimta? Al'amarin akwai sauƙi. Ni dai ina gani kamar maganan jumhur ya fi ƙarfi a nan fiye da maganan Malikiya, tunda Annabi sallallahu ya ce yauma, yau kuma shine yau din kuma yau ne, sai ce sabi'ihi, na bakwai, sai ka fara al yawmu yawm wa gadan yawm wa ba'da gadin yawm, haka haka har zuwa kwana bakwai. Zai baka cewa ba sai ranar yau din ta kewayo ba kenan, ana gobe ta kewayo shine. An gane? Amma an yi irin kwana bakwai wanda aka saba shi ma yayi, wallahu a'lam. An gane wannan da kyau? Amma fa wannan fa an haifu da rana ne a cikin yini, amma inda da dare aka haifu duk iri ɗaya ne shi kan kirgen, shi ne ba a ƙirga dare kenan, zai zama sai ya zagayo din kenan, irin yadda Malikiya ta ce nan duk babu saɓani. Wai mai bambancin mazi da wadi da mani? Bambancin su shine da wajen hukunci da kuma wajen kamanni. Shi wadi yana kama da maniyi, ruwa ne mai kauri wanda yake fita. Maniyi sha'awa ce take kawo shi, kuma sai abu yayi nisa a wajen sha'awa, mutum ya kai peak kafin maniyi yake fita. Amma shi wadi ba ruwansa da sha'awa, in mutum ya yi fitsari ne yake zuba. To mutum ya tashi ya ga ya yi fitsari kuma irin wannan abu mai kama da maniyi ya zuba, kawai tsarki zai yi, hukuncin sa hukuncin fitsari ne. Amma in maniyi ne shi wanda yake fita sakamakon sha'awa mai ƙarfi ko a mafarki ko a waje, to wannan shine wanda yake sa sai wanka ya kama mutum. Amma maziyi shi karamar sha'awa ko ta tunani takan iya sa maziyi ya fita. Shi kuma ruwa ne wanda yake siriri, kuma shi in ya zuba sha'awa tana karuwa ne, sannan kuma in azin mutum zai ci gaba. Amma kuma shi maniyi in ya zuba to sha'awar takan yi ƙasa ne, kuma sai mutum in azinsa kuma ya kwanta. To shi yasa shi maziyi tsarki kawai ake yi, amma maniyi shi kuma sai an yi wanka. Ƙarin bayani, ka je makaranta ka je ka koyi fikihu. Shin wasu hanyoyi ne mutum zai bi don ya kuɓuta daga sharrin shaidan? Shine ya yi ilimi, sannan kuma ya rinka yin abokai na gari. Ya yi ilimi, ya yi ƙoƙarin aiki da abin da ya sani, don ƙarin sani yana sa shaidan ya daɗa nesa da kai. Sannan kuma ka zama kana da mutane na gari, don akwai mutanen banza ko kana da karatu to shaidan zai iya samun galaba a kanka. Mai musulmi za su yi don samu haɗin kai a tsakaninsu? Shine he suna karatu suna aiki da shi. Abinda karatu ya nuna kuwa shine duka a yi tahqiqin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sannan mutane su tsaya akan koyarwar Allah kadai a cikin Qur'ani da koyarwar Annabi kadai a cikin sunna, ba shirka ba bid'a. Shine abin da zai haɗa kan musulmi. Allah ya haɗa kan mu. Mai hukuncin fiɗar dabbobi wa kafirai a bikin Kirsimeti? Bai halatta ba. Duk abin da ya zama yana da alaka da addinin su to kar ka taya su. Shi yasa ba za ka je coci ka yi aiki ba da sauransu, tunda abin da ya shafi addinin su ne. Amma sauran abin da ya shafi rayuwar yau da kullum a gidansu za ka musu aiki, ka musu fiɗa in suna buki ko in suna wani abu. Amma in bukin addini ne to ba za ka taya su shi ba, saboda kai musulmi ne. Allah kuma ya ce lakum dinukum waliya din. Shi ya halatta mutum in wani abin farin ciki ya zo masa ya yi sujada? Eh, ya halatta. Shine sujudu shukur, Annabi yana yi. Ana maka albishir da wani abu sai ka faɗi kai sujada. Kasancewar suna exam kuma kwana 10 ƙarshe, kuma yana so ya shiga itikafi, wai zai iya fice je jarabawa dawo kuma ya riƙa karatu? Abin da ya fi maka kawai shine ka tsaya ka nutsu kai karatunka, ka samu isasshen lokaci, don itikafi yana so a samu seclusion ne, ka samu nutsuwa, baka komi sai ibada. Shi ya fi kamata. Allah ba da sa'a. Wai in mutum ya gama ce yana so kuma sai istikhara ko kuma kan wani abu daban, ya zai ya gane? Shi ya ga abin yana tafiya smoothly in alheri ne, in kaga ana samun matsala ka bari. Wa ba shi takaitaccen tarihin sahabbai guda 10 nan da aka musu albishir da gidan aljanna. Ba za a iya tarihin su ba, sai dai a ga maka sunayensu.
Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya miƙe a tsaye ya ce mutum 10 suna cikin aljanna. Ya faɗi sunayensu, ya ce Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Talha ibn Ubaidillah fil janna, wa الزبير بن العوام في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. Ya ce wai addu'a wa mamaci idan an kai shi kabari, shin kowa zai nashi ne ko za a yi a jam'i? Za a yi irin yadda annabi yake yi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam in an sa mutum a kabari sai ya ce istaghfiru li akhikum wa salu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku gafara kuma ku roƙa masa Allah ya bashi daman iya tambayoyi dan yanzu an fara tambayarsa. To sai annabi ya ta masa addu'a, kowa ma ya nasa. Annabi baya yi ya ta faɗa ana ce amin amin amin. Wannan akan yi shi ne in an zo yin wata addu'a ta musamman, amma a wajen kabari ba haka aka ga annabi yana yi ba. Sahabbai kuma ba sa rowan abin da annabi ya yi ba, su gaya mana haka yayi ba, don haka mu ba haka ya kamata mu yi ba. Amma za a yi addu'a sosai, sunna ce. Kuma an zo addu'a akan kalli alƙibla ne, ba wai za ka kalli kabarin ba. Wannan yana daga cikin abin da mutane suke kuskure a makabarta. Ko da kabarin yana ta abu ne, ka juya ka bashi baya sai ka kalli alƙibla. An gane? Shi dan makaranta ne, bai iya sana'a ba, kuma ya babansa yana mu'amala da riba. Mai hukuncin bayan ya masa nasiha da sauransu? Ka ci gaba da yi masa nasiha, Allah ya sa ya bari. In ya mutu kuma ya halatta ka gaji kuɗinsa, ba ruwanka da wani ribansa. Wai ya samu kansa a cikin wani hali da ya sa ya karya azuminsa, ya zai yi? Mafita ta lalle Allah ya kiyaye ka. In dai in ta hanyar jima'i ne, akwai abu guda huɗu a kanka. Na ɗaya dai azumin ya karye, na biyu sai ka rama, na uku sai ka yi kafara, na huɗu kuma sai ka tuba ma Allah. In kuma cin abinci ka yi, to malamai sun yi faɗa a kanka. Duk wanda ko ya jawo malamai suka faɗa a kansa, gaskiya bai kyauta ba. Cewa me ya kamata, shi ma sai ya yi kafara ko kuma a'a abin nan ne. Amma dukansu dai sun san da sun ce laifinsa ya fi muni sama da ma wanda ya jima'i. Amma in jima'in da kai ta hanyar zina ne, to nan kan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya kiyaye. Sannan in mani ne zalla ya fita, shi ko mun yi bayani. Ka yi magana akan aski, menene hukuncin yarinyar da aka haifa ba a yi mata aski ba har ta zo shekara 7? In ya riga ya wuce, ba ya wuce ka ba kenan, ka rasa falalan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa yuhlaqu ra'suhu yawma sabi'ihi, ya ce ranar kwana 7 ake yi, in ya wuce ka ohonka. Shin menene matsayin wanda ba su san Allah ba sai a azumi? Sun yi babban laifi. Koyaushe ne ake bauta wa Allah da kuma kullum. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, Allah ya ce ku zama kullum a cikin musulunci kenan har mutuwa ta same ku, kuma baka san yaushe ne mutuwar da ta zo ba. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Akwai hadari akan irin waɗannan. Menene hukuncin zakka a gwalagwalan da mata suke ajiyewa da sunan? Duk abin da mace ta ajiye don ado zalla babu zakka a ciki, amma wanda ta ajiye don ta ajiye ya zama kuɗi, ko da ta kan sa a matsayin ta ajiye kuɗi ne, daga baya tana ajiyewa za ta zo ta sayar, to wannan akwai zakka a ciki. Nisabinsa kuma shine sai a gwada cikin in ya kai dinari 20 za a cire rabin abin nan, rubu dinar, rabin dinari ɗaya, saboda 1 over 40 ne. Ko kuma a yi kuɗinsa sai a ce kawai za a cire 1 bisa 20, a 1 bisa 40. Shin ya halatta mutum ya sa wa ɗansa suna Lut? Ya halatta mana, tun da daga cikin sunayen annabawa ne. Shin ya halatta a rinka kiran mutum da sunanta da turanci Moses, Abraham, John, waye waye? A faɗa irin yadda ya zo a cikin Ƙur'ani, Musa da Ibrahim da John, ai da wane? Yahya. Yahya shine John aiko. Shin ya dace a amsa waya a cikin masallaci? Na yi bayani. Shin ya halatta baba ya auri sakakkiyar yar ɗansa, yar matar ɗansa? Bai halatta ba, don Allah ce wa halailu abna'ikum. In dai an ɗaura aure da ɗanka da wata mace, ko da bai tare da ita ba, bai halatta ba ka aure ta har abada. Haka kai ma an ɗaura aure da babanka da wata, bai halatta ba ka aure ta har abada. Menene hukuncin kiran sallah a lokacin da lokacin sallah bata shiga ba? Bai halatta ba, sai lokaci ya ake kiran sallah.
Ya kasance mabukacin aure da sauransu. Wannan duk wasiƙarsa shi akan da ya aure ne, kuma babansa bai kyauta masa ba. Ku duba tsayin takarda. Hand out ne ya rubuta min, yana min bayani. To ai na yi nasiha wa babanka, na ce babanka ya aurar da kai, in Allah da zai aurar da kai. Allah ya aurar da kai kafin ka yi expiring ko kuma kafin ka yi busting. Wanne ne dama dama? Gwara ma ka yi expiring akan ka yi busting. Allah ya kiyaye. To mun gama karanta tambayoyin da yanzu wanda ya zo daga tambayoyinsa tambayarsa bata shiga ba, na dai gama karanta na wanda suke hannuna da wanda suka turo yanzu. Wani yana cewa hukuncin bayyana bismillah a cikin sallah ya halatta kuma wajibi ne a masaban Shafi'iyya. Ya sunna ce a masaban abin nan, a wasu masabobin kuma sunna ce amma a asirce. Abin da fi rinjaye asirtawa ake yi, amma wasu na jam'in hadisan, in wata rana ka bayyana to yayi, saboda hadisin Ummu Salama. Tambaya ɗaya ta ishe ka tunda ka yi su da yawa kuma wasu ma su samu. Tambaya ta wai ita ce wai bayani akan cinikin da yake bambancin kuɗi idan za a sai ya je kaya ko wane ne. Wannan mun yi bayani akan shi, bai'u taksid ne yake tambaya. Ma'aurata sun sadu sun yi zina da nufin an biya sadaki kafin a ɗaura aure. Ba lata don an ce an baka mace ko ka biya sadaki shikenan ta zama matarka ba. Don an ce an baka ita sai ya zama an ce an ɗaura aure. Akwai malaman da suke ganin an yi baiko ya zama aure, amma bai zama aure ba. Saboda a lokacin da aka yi baiko, in an zo za a ce an baku ko an bashi, amma ku dawo ranka za a yi aure, sai a sa ranar aure, kaga ba a yi aure ba kenan. Na biyu shine in ka mutu ba za ta gaje ka ba. Na uku shine in ka mutu in ba a ɗaura aure ba an kai sadaki, za ta yi ta kaba? Ba za ta yi ba. Na huɗu shine ita ma ba za ta gaje ka ba, ai kai ba za ka gaje ta ba in ta mutu. Sannan na biyar shine in ka zo za ka bar ta kawai za ka ce a dawo maka da sadakin ka ne, ba za ka ce ka sake ta saki ɗaya ko biyu ba, ko haka ake yi? Saboda haka baka aure ta ba. Kar wani ya zo miki wayo ya zo ya ce miki an riga an ba da sadaki, ki je ki yarda ya miki saki yadda ba ruwa. Ya kamata mutum ya mu'amala da aljanu? Wace irin mu'amala? Suna bayana zuwa gare shi, yana ganin su, yana kaza. Akwai mu'amala irin wadda ta halatta in ka kai matsayin da zaka iya wanda ba zai taba imanin ka ba, shikenan. Sheikhul Islam bin Taymiyya ya sha aljanu sukan zo su yi karatu ko su masa tambaya, kuma sai su zo a siffan mutum. Yana cikin daji wata rana sai wani aljani ya zo ya ce sun guya hau bayan sai ya ce ni ba zan hau ba. Ya ce da shi ya ce ni almajirin ka ne, ni cikin almajirai ne, aljanu ne wanda suke zuwa wurin karatunka da sauransu. Akwai kuma masu yin rukiya wanda suke wuce gona da iri, sai su aika aljanu ya je cire aljani, su aika aljanu ya je ɗauko musu kaza. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Saboda shine Allah ya ce istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. A ranar kiyama aljanu wanda suke haka Allah zai hada su ya ce annaru mathwakum khalidina fiha. Don aljanin da yake maka irin wannan wata rana zai saka ka masa wani abu na shirka, don haka bai halatta ba. To tambayoyi da suka riga suka bi ka'ida su riga sun cika. Don haka za mu tsaya a nan mu dakata. Gobe in Allah yadda za mu rufe tafsirinmu. Wala Allah in na ga da lokaci goben ana iya karanta waɗannan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da cin arzikin Allah ta hanyar saduwa a wannan yini na Asabat 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1432, tun bayan ƙaurar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga mahaifarsa Makka zuwa makwancinsa Madina. 27 ɗin kenan ga watan Agusta, shekara 2011 miladiya. A wannan masallaci da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, da muka haɗu domin kammala karatun da muka ɗauko a cikin wannan wata na azumi na karatun Alkur'ani da jin ma'anoninsa. Mun fara karatu tiryan-tiryan tun daga kan ayar Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum a cikin Suratul Baqara, har muka iso aya ta 84 a cikin Suratu Ali Imran. Yanzu za mu karanta abin da ya sawwaka daga wannan ayar, wato aya ta 85 kenan, zuwa abin da ya sawwaka, sannan kuma mu karkare, mu kammala, mu cika abin da ya sawwaka na tafsirin wannan shekara, sai in Allah ya kai mu da rai da lafiya mu ci gaba daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na'am.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة، أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Ahsant. Ci gaba.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
A isa. Abdurrahman, daga yaron na wuri. Daga shi inda zai tashi ka fitar da shi waje. Daga shi yana taɓa wannan teburin, ka daga shi ka fitar da shi waje. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi riƙar wani addini wanda ba musulunci ba, falan yuqbala min, to lallai wannan ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma lallai shi zai zama daga cikin masu asara a ranar lahira. Sai Allah ce, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai shiryar da mutane waɗanda suka kafirce bayan imaninsu, wa shahidu annar rasula haqq, kuma suka tabbatar, suka shaida, suka san cewa lallai manzon nan gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, kuma ayoyi da hujjoji mabayyana suka bayyana a gare su, suka zo gare su. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin.
Allah kuwa baya shiryar da mutane azzalumai. Ulaika jaza'uhum anna alaihim la'natallah. Waɗannan sakamakon su shine akwai la'anar Allah, tsinuwarsa ta tabbata a kansu, wal mala'ika, haka kuma ta mala'iku ma, wan nasi ajma'in, haka kuma ta mutane gabaki ɗaya. Khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta, la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a rangwanta ko a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma ba a saurara musu. Illa alladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu, sai dai kawai waɗanda suka yi tuba bayan hakan kuma wa aslahu, suka gyara ayyukansu, suka koma nagarta, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lallai Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Ubangiji ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ya nemi riƙar wani addini, kowane irin addini ne, an gane ko? Duk wanda ya yi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, ghayra al-islam, falan yuqbala min, to wannan ba yanda za a yi a karɓa masa. Bi ma'ana, wato ko da yayi wani addini, to Allah zai sa a mayar masa da addininsa, ba a so, ba za a karɓa ba, kuma a ranar kiyama zai yi asara. Mutumin da ya aikata aiki, komin nagartar aikin, inda ya je wa Allah ba musulunci, to aikin zai iya tafiya ya same shi, kuma zai iya zuwa ya je ya gabatar a matsayin ga aikinsa, to amma ba za a karɓa ba ne. Baya nufin cewa in Allah ya rusa aikin kafirai cewa aikin sun ba zai bi su ba, za su tafi da shi, saboda Allah ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, zai ga aikin ko da sharri ne, za a je da shi ranar kiyama. To amma sai an je da aikin ne sun kawo shi akan za su gabatar wa Allah, sai Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wannan aikin da suka yi sai Allah ya lalata shi, sai ya ɗaiɗaice, sai ya zama kamar ƙura wadda aka watsa. To shine falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma lalle a ranar kiyama sai yayi asara. Wallahi duk mutumin da ya riki wani addini wanda ba addinin musulunci ba, to wannan mutumin yayi asara, ko menene sunan addinin, kuma ko shi wane ne, tabbas a ranar kiyama sai yayi asara. E ƙwarai ta iya zama bai yi asara ba a nan duniya, domin Allah ya ce wa huwa fil akhirati min al khasirin. A nan duniya ta yiwu a ga alamar cewa wannan mutumin yana cikin ko yana kan tafarki managarci. Ta yiwu a ga alamar ma'abota irin wannan addinin suna samun tagomashi ta rayuwa, suna samun alamar da take nuna kamar suna da nasara. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce duk waɗanda suka kafirta ba a musulunci suke ba, fala ya ghururka taqallubuhum fil bilad, kada zazzagawar da suke yi da kukkutsawar da suke yi a cikin harkoki na zamantakewa na yau da kullum a cikin garuruwa ya rudar da kai har ka ɗauka suna kan gaskiya ne. A'a, iyakansu shine tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Ka ji daɗi da wannan kafircin naka ɗan kaɗan, kai wanda kake kafirci, amma tabbas sai ka shiga wuta. Jama'a an fahimta? Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim? Ta yaya za a ce wannan istifham ne ma'anahu al-jahd, wato ba zai taɓa yiwa ba, bi ma'ana yustab'adu an yahdi Allahu qauman amanu thumma kafaru thumma tamadaw ala al-kufr. Ba zai taɓa yiwa a ce Allah ya shiryar da mutumin da ya kafirce bayan ya yi imani kuma ya ci gaba da kafircin, a ce Allah zai shirye da shi ba, ba zai taɓa yiwa ba. Irin wannan kaifan kamar kaifa yakunu lil mushrikina ahdun inda Allah, ana nufin ba zai taɓa yiwuwa ba kenan, sam sam, kwata kwata. Abu ne da bai kamata ma ƙwaƙwalwa ta yi caji akan zai iya yiwuwa ba, a ce Allah ya shiryar da mutumin da da yana da imani sai ya yi ridda ya kafirce.
Ayar ta sauka ne akan wani, kamar da Imamu Nasa'i ya rawaito cikin kitabut tafsir, Albani ya ce sahihul isnad. Wani mutum yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, kawai sai ce shi ya fasa addini, sai ridda, sai koma cikin mushrikai a Makka ya je zamansa. To yana cikin wannan ne an ɗan daɗe sai ya ji cewa nutsuwa ba ta tare da shi. Ya fara jin kokonto, zuciyarsa ta fara canjawa. Baka sai ya aiko ya ce ‘yan uwansu su je su tambaya masa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hal li min tauba, akwai wanda za a yi Allah ya yafe mun kuwa? Shine Allah ya saukar da waɗannan ayoyi a kansa, cewa in dai mutum ya yi rida ya bar imani kuma ya tabbatar wa shahidu annar rasula haq, ya riga ya gane cewa manzon Allah gaskiya ne, shi yasa da har yayi imani da shi. Waja'ahumul bayyinat, ga ayoyi ya karanta su, ga abubuwa na shiryar musulunci duka yayi cuɗanya da su, ya tabbatar da gaskiyar musulunci, amma daga baya ya ƙi da gangan, to wannan Allah ba zai taɓa shiryar da shi ba. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalumai waɗanda suka yi zalunci irin na shirka. Inna shirka la zulmun azim. Wani azzulm inda ake nufi bi ma'anar kufr. Shine Allah ya ce ulaika jazaohum anna alaihim la'anatallah. Irin waɗannan mutanen da suka yi ridda bayan sun yi imani, sun gane gaskiyar musulunci, suka bar musulunci, to waɗannan Allah ya tsine musu. Wal mala'ika, mala'iku ma suna tsine musu. Wan nasi ajma'in, haka dukkan mutane suna tsine musu. A nan duniya kan sai masu imani ne za su tsine musu, amma in an je ranar kiyama aka shiga cikin wuta, to kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kowa sai ya tsine wa kowa daga cikin yan wuta. Kenan dukkan mutane sun tsine musu a duniya, masu imani sun tsine musu, in sun je lahira kuma yan uwansu kafirai su ci gaba da tsine musu, sai ya zama dukkan mutane sun tsine musu. An fahimta ko? Mala'iku kuma za su tsine musu. Fa'adhana mu'adhdhinun Allah la'natullahi ala zalimin. In an ji ranar kiyama mala'iku za su tsine musu, kuma har yanzu ma mala'iku suna tsine ma dukkan kafirai. Allah kuma ya tsine musu, inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyyan wala nasira. Shine Allah ya ce ulaika jazaohum anna alaihim la'natullah wal mala'ikati wan nasi ajma'in khalidina fiha. Za su dawwama a cikin ta, a cikin tsinuwar wadda ita kuma al-la'natul mu'addiyatu ila an-nar, al-la'na al-musilatu li sahibiha ila an-nar, tsinuwa wadda take kai ma abocinta zuwa wuta. To za su dawwama a cikin tsinuwa da wutar, la yukhaffafu anhumul azab, ba za a taɓa rangwanta musu azaba ba, saboda azabar wuta ba a samun sauƙi. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun. Kullun za a rinka ƙara musu azaba ne. In aka yi azaba aka ƙona mutum, wuta ta ƙona shi, ta ƙona shi, sai fatarsa gaba ɗaya ta zagonye ta cinye. To kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, duk lokacin da fatar su ta ƙone ta zagonye, to sai a sake musu sabuwar fata, li yazuqul azab, don su ci gaba da ɗanɗanar azaba. To in aka yi ta yin wannan, kullum a cikin azaba suke. Wala hum yunzarun ay wala hum yumhalun, ba a taɓa ɗan saurara musu, ballantana a ce in sun roƙa sun ce a ɗan saurara a ɗan jira suna da uzuri, ba za a karɓi uzurinsu ba. An fahimta ko? Sai Allah ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, sai dai kawai waɗanda suka tuba bayan haka, wa aslahu kuma suka gyara ayyukansu, fa inna Allah ghafurur rahim. Anan kan Allah yana da gafara kuma yana da rahama. Kenan duk abin da aka faɗan nan, ko da mutum ya yi ridda ya bar musulunci, in dai daga baya ya tuba, to Allah zai iya karɓar tubansa. Wannan yana nuna faɗin yalwar rahamar Allah. A baya Allah ya ce ya tsine musu da shi da mala'iku da mutane baki ɗaya, amma sai ce in dai sun tuba kuma suka gyara, tuba ta gaskiya kenan, to lallai Allah zai yafe musu. Wannan ya nuna a sai ko da mutum ya fita a musulunci, Wanda bai shigo musulunci ba kowa ya fahimci hukuncinsa, inda zai tuba ya musulunta shikenan. Amma ko da mutum zai bar musuluncin ya fita, in dai da gaske daga baya ya sake dawowa cikin imani da gaskiya, to Allah zai karɓi tubansa. To yaya kuma in ya sake ridda na biyu, in ya sake dawowa za a karɓi tubansa? Ko ya sake yin na uku, in ya sake tuba za a karɓi tubansa? Ko kuma ya sake yin na huɗu ko sama da haka, ya yi ɗaya an yafe masa, to in ya sake fa, ya kuke tsammani amsar take? Amsar ita ce, ko da mutum ya yi ridda sama da ɗaya, in dai tubar da ya a ƙarshe wanda a kanta ya mutu da gaske yake yi, kuma tabu min ba'di zalika wa aslahu, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah zai yafe masa. Wannan da ya nuna faɗin yalwar rahamar Allah. Dalili akan wannan shine Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani sai suka kafirta suka ridda kenan, thumma amanu sai suka sake imani, thumma kafaru suka sake ridda kuma. Sai Allah ce thumma zdadu kufran, sai suka ƙara wani kafircin, bi ma'ana thumma tamadau ala kufrihim hatta tawaffahumul maut, sai suka ci gaba da kafircin har suka mutu. To irin waɗannan su ne waɗanda Allah ba zai karɓi tubansu ba. Sai Allah ce thumma zdadu kufran, sai suka ƙara wani kafircin akan wancan har suka mutu akai. Amma inda ba su mutu akai ba suka dawo, to waɗannan Allah zai iya yafe musu. Jama'a an fahimta? Shi yasa ayar gaba ita za ta fito da abun balo-balo. Mai Allah ya ce?
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم.
Na'am.
لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا. فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufra, lalle waɗanda suka kafurta bayan imaninsu sai kuma suka ƙara wani kafircin, bi ma'ana suka ƙara nitsewa cikin kafirci da dogewa a kansa har suka mutu, lan tuqbala tawbatuhum, Allah ba zai taɓa karɓar tubansu ba. Wa ula'ika humud dallun, kuma lalle waɗannan su ne batattu. Innal ladhina kafaru, he ga sharhin wannan ayar da aka faɗa. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, waɗanda suka kafirta kuma suka mutu akan kafirci, shine sharhin ma'anar sun mazdadu kufran. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, to Allah da ɗai ba zai karɓa daga waninsu ba mil'ul ardi dhahaba, ko da ya kai cikin ƙasa na zinari, wala wiftara bihi, ko da mutum ya nemi yin fansa da shi. Ula'ika lahum azabun alim, waɗannan kan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba sa da mataimaka waɗanda za su ƙwace su a hannun Allah. Kenan waɗancan ayoyi da muka karanta da wannan ayar innal ladina kafaru ba'da imanihim thumma zadu kufran, duk suna magana akan mutumin da ya ta yin kafirci har zuwa mutuwa ta same shi. To amma shi kafirci haɗarinsa shine ba dole sai mutum ya yi shekaru a kai ba, ko ya samu lokaci mai tsayi, ko da a ƙarshen rayuwarsa sai ya zama akan mutu, akan kafircin ya mutu, bi ma'ana wa matu wa hum kuffar, mutum da ya mutu akan kafirci ya zama ƙarshen abin da ya yi a lahaza ta ƙarshe kafirci ya yi, to wannan Allah ba zai taɓa yafe masa ba, kuma in ya shiga wuta ba zai sake fita ba. Da mutum zai yi musulunci na shekara 100 ko sama da haka, amma last minute ɗinsa wanda daga shi sai mutuwa kawai sai ya kafirta sai ya mutu akai, to wannan mutumin sam ba zai ɗanɗane aljanna ba har abada.
Saboda daɗin cikin aljanna, inna Allah harramahuma alal kafirin, da aljanna da ni'imarta, to Allah ya haramta su ga waɗanda suka mutu akan kafirci. Jama'a, an fahimta? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mafi gaskiyar masu gaskiya, yace ɗayanku zai iya yayi ta yin aiki irin na 'yan aljanna, sai ya zama tsakaninsa da aljannar bai wuce zira'i ɗaya ba, amma shi kuma sai ya yi aiki irin na 'yan wuta, to kuma sai wutar sai ta zama ita ce makomarsa ta ƙarshe. Saboda al'ibratu bil khawatim, ana la'akari ne da ƙarshe, akan me ka mutu. Shi yasa kuma daga cikin rahamar Allah, da a ce mutum zai yi aiki irin na nagarta da imani har sai ya kai ƙarshen lokacin, da zai yi aiki irin na kafirci har sai ya kai ƙarshen lokacin da zai mutu, kawai sai ya faɗi kalmar la ilaha illallah, ko da wannan mutumin bai taɓa aikata aikin alheri ko ɗaya ba na sallah da zakka da hajji da dukkan abin da ku musulmi kuke aikatawa, shi duk a madadin wannan kafirci yake yi tsantsa, amma a ƙarshe ya faɗi la ilaha illallah sidqan min qalbihi, dakhala aljanna, sai ya shiga aljanna. Hadisi ne shi kuma ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaida wani yaro da Yahudi. Wannan yaron, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa wa'azi akan ya faɗi kalmar shahada. Ya ce wannan kalmar shahadan za ta masa amfani a wurin Allah. Sai wannan yaro a ƙarshe bayan ya tambayi babansa, babansa ya ji kunyar ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu gaisuwa har gida, sai ce masa ati Abul Qasim. Sai ya faɗi kalmar shahada. Yana faɗanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya kaɗa hannu yake cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu Allahu bi minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah da ya cece shi daga wuta da ni da da'awata. Kaga nuna ba zai shiga wuta ba tunda ya ce anqadhahu Allahu minan nar. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, lokacin da baffansa Abu Talib lamma hadaratul wafa, yana kusa, yana gabda zai cika, sai je ce masa ya am, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ka faɗi kalmar nan mana, la ilaha illallah, in samu tsayawa in kafa hujja da ita a gaban Allah, ya zama hanyar da za ka samu ceto na a ranar kiyama. Za ka iya mun wannan? Shi kuma yake bai faɗa ba. Ƙarshen kalmarsa shine ce shi zai mutu ne akan addinin babansa da kakansa. Inda a ce la ilaha illallah ba za ta yi amfani wa Abdulmuttalib ba, tunda bai taɓa sallah ba, bai taɓa zakka ba, Annabi zai zo ya bashi a banza haka kawai? A sai zo gabatar masa da ita, yace kalimatan uhajju laka biha inda Allah. A sai kenan duk wanda ya mutu da ita sai ya shiga aljanna, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhira kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya faɗi wannan kalmar a ƙarshen rayuwarsa da gaske ya san ma'anarta kuma da ikhlasi a cikin zuciyarsa, lalle sai ya shiga aljanna. Jama'a, an fahimta? Amma wanda ya mutu babu wannan kalmar, ko a harshensa tare da zuciyarsa, ko kuma a zuciyarsa kaɗai, ko da harshensa bai faɗa ba, don akwai mutumin da zai zo mutuwa amma ba zai samu damar furta la ilaha illallah ba, amma akwai ta a zuciyarsa, to wannan mutumin zai shiga aljanna alama kana min al'amal. Sannan kuma duk wanda ya faɗe ta akan harshensa, ita kuma tare da zuciyarsa, wannan tabbas shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai shiga aljanna. Sannan amma duk wanda ya zama babu ita a zuciyarsa ya mutu, kuma babu ita a harshensa ya mutu babu la ilaha illallah, to wannan mutumin tabbas sai ya shiga wuta, kuma tabbas ba zai samu rabo na aljanna ba ko da da minti ɗaya ne. Kuma tun daga ranar da aka ce mala'ika ya ziyarce shi, daga ranar ya daina jin daɗi har abadin abadina, ba zai sake jin daɗi ko da na gwargwadon ƙwayan zarra ba. Saboda in mala'ika ya zo zai cire ransa ne cikin wulaƙanci da tsanani. Wannazi'ati gharqa. Sannan kuma mala'iku za su cire ransu ne ya Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan su a fuskan su, suna dukan bayan su. Sannan za su ce musu akhriju anfusakum, ku ciro ranku da kanku a cikin wulakanci. Daɗi ya ƙare. Ana cire ran kuma a je a sa rai ɗin nan a cikin sijjin, a cikin kurkukun da ake tara rayukan kafirai. Sannan kuma haka zai zauna a cikin barzakhu, kuma ya zama annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, wuta ce ake bijiro musu da ita da safiya da maraice. Haka kullum zai ci gaba har ranar tashin kiyama. Ana yin tashin kiyama kuma aka yi girgizan ƙasa, in ya fita daga cikin kabarinsa, bala'in da zai gani a farfajiyar kiyama sai ya ɗauka da gaba ɗaya ma bacci yake yi duk wancan wahala. Sai yana ce ya wailana man ba'athana min marqadina, wa ya tada mu daga barci, saboda tsananin abin da ya gani. Haka zai tashi a ranar kiyama. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, zai tashi kuma fuskarsa bulu, wa taswaddu wujuh, kuma fuskarsa ta zama baka. Haka zai gangara zuwa tashin kiyama. An gama kuma yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ta kan fuskar su za a rinka jan su, a juya shi ta ƙasa sai a kama shi. Duk wulakanci ba, wallahi mutum in ya mutu da kafirci, wallahi zaka ga wulakancin da mutum bai taba gani ba a duniya. Kuma kafin a sa shi a wuta, Allah ya ce a ɗaure shi fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, a cikin wata sarƙa wanda tsayin ta zira'i 70 ne. Irin ɗauri irin wanda wala yuthiqu wathaqahu ahad, baka taɓa ganin irin wannan ɗaurin ba. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-adqani fa hum muqmahun. A sa sasari, a sa mari, a sa a jikin wuyansu, a ɗaure, sannan a kawo kafarsu a haɗa da kansu, a sa hannayensu ta ƙasa sai a haɗa, sai a ɗaure, sai a dunkule. Fa alquhu fil jahim, sai Allah ce a jefa shi a cikin wuta, ba wai a sa ba, a wurga shi, a sa shi a cikin wuta. Wuta tana kona shi, wa ya'tihi al-mautu min kulli makan, ta ko ta ina mutuwa tana zuwa masa, wa ma huwa bimayyit, kuma ya rasa inda zai iya mutu. Yana so ya mutu, yana cewa ya laita hakanatil qadiya, ina ma da zai mutu ya zama takurin gus, amma ba zai iya mutuwa ba. Wuta tana kona shi, yana ihu, da'aw hunalika thubura, yana ce ya shiga uku. Allah yana ce masa la tad'u al-yawma thuburan wahida, kar ka ce ka shiga uku sau ɗaya, wad'u thuburan kathira, ka ce ka shiga sau da yawa yawa, malala gashin tinkiya, ba za ka fita ba. Mutum haka zai zauna ana ta masa wannan wulakancin. In ya ji kishin ruwa ya roki yan aljanna, yan aljanna su ce ba za su bashi ba. Ya roki yan uwansa yan wuta, ya ce za su iya taimaka masa, su ce inna kullum fiha, dukkan mu ga munan muna ciki, kar ka ɗauka kai ɗaya ne kake wahala. Su rasa. Daga baya su roki mala'iku, su ce wa mala'iku masu gadin wuta, li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Su ce su roki Allah mana ya taimaka musu, ya rangwanta musu. Su ke amsa musu. Daga baya su roki shugaban su, ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, ya malik ka ce Ubangiji ya kashe mu mana mu mutu mu huta. Qala innakum makithun, ya ce musu ai kun shigo wurin zama ba fita ai. Daga baya sun ga gaba ɗaya sai su roki Allah da kansa, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, ya Allah ka fitar da mu mana a ciki, in muka sake lalle mun yi zalunci. Sai Allah ce ihsa'u fiha wa la tukallimun, ku rufe mun baki, ku zauna a ciki, bara ku sake fita ba, kuma kar ku sake mun magana. Shikenan sai a toshe bakunan su. Haka za su yi ta ɗanɗana azaba. In suka yi ihu suka ce kishin ruwa ya dame su, wasu kuma an hamima, sai a kawo tafasasshen ruwa a ba su sai su sha. Faqatta'a am'a'ahum, sai ya yayyanka ya daddatse abin da ke cikin cikin su, su yi kashin sa. Sannan su ce suna so su sha wani abu, suna so su sha wani abu, sai a ba su illa hamiman wa ghassaqa, sai a ba su ruwan ɗiwa a ce su sha. Mugunya wanda ake kona mutane da shi, wanda ya kona zagwanyar fatar mutane ta zagwanye tana fitar da ruwa ta taru, sai a ce wannan ruwan ma yana da amfani, sai a ɗiba sai a ba su, sai a ce su sha. Wa yusqa min ma'in sadid, a bashi ruwan ɗiwa, ya tajarra'u, yana ta kwankwada, wala ya kadu yusibuhu, amma ya ki haɗiwa, ya shaƙe shi. Haka mutum zai ta yi a cikin wulaƙanci, mala'iku su dake shi, macizai su cije shi, ya sha ruwan ɗiwa, Ya sha tafasasshen ruwa, haka fa a cikin wulakanci ta ko ta ina. Kuma la yukhaffafu anhumul azab, babu sassautawa, wala hum yunzarun, kuma ba a saurara musu. Ko da sun nemi a saurara musu, ba za a saurara ba. Jama'a, wannan ita ce illar kafirci. Shi sa Allah ya ce illa man tawalla wa kafar, duk wanda ya zama kafirci yayi, fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar, azaba mafi girma ce za a masa. Allah ka raba mu da ita, Allah ka raya mu akan musulunci har zuwa mutuwar mu. Shi yasa Allah ya ce da a ce mutum yana da cikin ƙasa zai bayar, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, ko da a ce zinari ne cikin ƙasa ya miƙa, ba za a bashi ba. Saboda an neme su tun a nan a ce musu min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, ranar da babu cinikayya ta fida ka bayar a karɓa babu shi. Innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawm al-qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim, a suratul ma'ida. Innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il adhabi yawm al-qiyamah wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, a suratul zumar. Duk da duk abin da suka bayar ba za a karɓa ba. Da a ce ma suna da shi, gashi ma sun tashi a ranar kiyama baya da komi. Yawma la yanfa'u malun wala banun, dukiya ba ta amfani ballantana yaya, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je da zuciya tsarkakakkiya, ita ce zuciyar da take kunshe da la ilaha illallah. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba sa da mataimaka. Sai Allah ya ce mai
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Barakallahu fi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, da ɗai ba za ku riski samun albir ba, ƙololuwa ta nagarta wadda take kai mutum aljanna, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, kuma dukkan abin da kuka ciyar na wani abu komin karancinsa, to lallai Allah Maɗaukakin sarki yana sane da shi, komin kuma yawansa. Lan tanalul bir bi ma'ana lan tudriku wa lan tablughul bir. Albir kuma shine zirwatu sanamil khair min anwa'i ta'ati al-musilati li sahibiha ila al-janna. Dukkan waɗansu ayyuka na alheri da nagarta da da'a wa Allah waɗanda suke kai wanda ya yi su zuwa aljanna, shine ake ce albir. Domin bir shine abin da yake kai mutum aljanna. Alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ay hatta tunfiqu min anfasi amwalikum allati tuhibbun, har sai kun ciyar daga dukiya mai kyau irin wanda kuke so. Dukkan abin da mutum zai bayar na sadaka don ya samu lada, to Allah Maɗaukakin sarki baya son alkhabith. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Kar mutum ya kwaba mummuna ya ce shine wanda zai bayar. Kar mutum ya nufaci mummuna ya ɗauko ya ce shine wanda zai bayar, baya ba da mai kyau. A hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai abin da kuke so. Saboda ku kuna son aljanna, to aljanna tana da tsada, sai ka ɗauki abu mai tsada kuma kafin ka samu aljanna. In kana da abu mai tsada. In mutum yana da abu mai arha amma iyaka matsayinsa kenan, to shi a wurinsa ai abu mai tsada ne, to shi ma mimma tuhibbu. Amma mawadaci wanda yake da mai tsada sai ya ɗauki mai arha ya bayar, to kar ya yi tsammanin albir. Jama'a an fahimta? Haka kuma mutum yana so in ya je aljanna Allah ya aurar masa da 'yan matan hurun in. Ta yaya in kana son mace mai kyau, mai matsayi, mai daraja, sai ka kashe kuɗi mai kyau kafin ka same ta, kayi takara da mutane. Amma kana son matar cikin aljanna kuma ka ce za ka ɗauki canjin goro ka ce za ka same ta, ba zai yiwu ba. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun kashe kuɗi mai yawa saboda Allah. Sannan sai kun ɗauka daga cikin dukiyoyin ku irin wanda kuma kuke so sai ku bayar, ba wai irin wanda ya rage wanda kai baka so sauran siɗi ka ce za ka bayar kuma ka ce shi za ka nemi aljanna da shi ba, ba haka ba ne. Jama'a an fahimta? Wa tunfiqu min shay, duk abin da kuka bayar, in kaɗan ne ko da yawa ne, Allah ya sani. Mutum zai iya cewa to shi ai shi ma yana bayarwa da yawa. To sai a yi la'akari da yawan dukiyarka a wurin in an kwatanta da gwargwadon yawan abin da ka mallaka da yawan abin da ka bayar, ya kai a ce shi ma mimma tuhibbun ne, abin da kake so, min anfasi malik. To Allah ya sani ai. In kai baka yi lissafin ba, Allah zai lissafi, zai gane. Jama'a, an fahimta ko? Sannan wannan ayar ba ta nufin cewa in mutum ya ba da sadaka ba daga cikin dukiyar da tafi zama nafisa ba za a karɓa ba. A'a, tunda Allah ce wa ma tunfiqu min shay'in, duk dan abin da kuka bayar, da wannan na kira ce fi siyaqi shart wallati tufidu al-umum, fa inna la bihi alim, Allah ya sani, fa yujazikum ala hasabi ma anfaqtum, gurgurdan abin da kuka bayar shine gurgurdan abin da Allah zai baku lada. In ka ba da kaɗan, lada kaɗan; in ka ba da mai yawa, lada mai yawa. An fahimta? Amma in ka ba da kaɗan, ba za a ce an hana ka lada ba. A'a, za a baka irin na masu ba da kaɗan, sai ka je ka samu lada kaɗan a lahira. Ta yiwu kuma ladar ka kaɗan, ga zunubin ka mai yawa, to wanne ne zai zama yafi yawa? Sai zama khaffat mawazinuhu, Allah ya kiyaye, sai mizanin ka sai ya rauni, bai yi nauyi ba. Wannan ayar tunda ta yi magana ne akan annafaqatu fi sabilillah, al-infaqu fi sabilillah, a ciyar saboda Allah, kuma Allah ya ce daga cikin abin da kuke so. A wannan lokaci da muke magana kuma daidai lokaci ne wanda kowa daga cikin mu yake shiryawa, yake kimtsawa domin ya ciyar daga cikin abin da yake so, ya ba da miskinai daga zakatul fitr a cikin watan Ramadan. Daga kan gobe lokacin bayarwa zai zama yayi. Don haka ba laifi ba ne in mun dan yi bayani akan zakatul fitr da yanda ake ba da ita don ta zama ƙarin haske akan wannan aya. Me ake nufi da zakatul fitr? Ita ce zakka wadda ake bayarwa bi munasabati idil fitr, saboda wato lokacin shan ruwa na karamar sallah ya zo, shi yasa aka samu suna zakatul fitr. Zakatul fitr ana ba da ita ne a matsayin ɗaya daga cikin wajibai na musulunci, sunna ce wajiba allati faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta, kamar da Abdullahi Ibn Umar ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim: farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir aw sa'an min bur ala al-abdi wal hurri wal dhakari wal untha was saghiri wal kabiri min al muslimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta ta zama farilla wajiba da za a bayar akan dukkan waɗanda suke ƙarƙashin ka, bawa yake ko ɗa, namiji yake ko mace, babba yake ko ƙarami. Za ka bayar sa'i ɗaya daga irin nau'in abincinku, in albur ne alkama, idan attamr ne dabino, idan asha'ir ne acca, za ka bayar daga cikinsa minal muslimin, wanda za ka cire wa duk wanda yake ƙarƙashin ka musulmi. An fahimta ko? Malaman musulunci sun yi ijma'i akan shar'antuwan zakatul fitr, kuma yana da haɗari ga mutum ya gama Ramadan yana da halin cire zakatul fitr kuma ya zama bai cire ba. Zakatul fitr tana da amfani guda uku, ai tana da amfani da yawa, ga kaɗan daga ciki. Na ɗaya shine ita kamar tsarkakewa ce da neman ciko na giɓin da aka samu a cikin azuminka na Ramadan. An samu giɓi ta hanyar kana yin lagawu, Allah ya ce baya so a yi lagawu, ta hanyar kana waɗansu abubuwa waɗanda ba a so a yi a cikin Ramadana, sawa'un ka sani ko baka sani ba, da kuskure ko da ganganci. To wannan sai zama kamar yana cike maka ko maɗan abin da aka samu na gibi wanda bai cika ba. Bayan haka kuma zakatul fitr yana da amfani wajen taimakawa da yalwata wa musulmi, saboda a samu farin cikin ranar sallah, ya zama kowa daga cikin musulmi suna ciki. Kamar yadda kuma zakatul fitr take zama nuna alamar godiya wa Allah akan Allah ka yi ta addu'a ka samu isa Ramadan, yau gashi har ana gama Ramadan ɗin da kai. Saboda haka alamar godiya ce ga Allah, sai ka ba da wani abu takarruban ila Allah azza wa jalla. Abu na gaba shine zakatul fitr, kamar yadda muka ji, ana cirewa ne wa mutum zai cire wa kansa da kuma dukkan waɗanda suke ƙarƙashinsa. Shi yasa riwayar Daraqutni ta ce minal muslimina mimman tumawwinu, dukkan waɗanda kuke ciyar da su daga cikin musulmi. Haka duk wanda mutum ya yake ciyar da shi.
A gidansa, matarsa da 'ya'yansa da iyayensa in shi yake ciyar da su, da 'yan uwa da abokan arzikin da suka zauna a gidansa wanda shi ne dole yake ci da su, to dole zai cire musu zakatul fitr. Amma duk wanda bai zama kai kake ci da shi ba, ko da yana zaune a gidanka yana haya, ko da yana zaune a gidanka yana ɗaukan nauyin kansa, ko da yana zaune a gidanka amma ba ƙarƙashin ka yake ba, to wannan ba za ka cire masa zakatul fitr ba. Ba ma'anar ita ce zama a gidanka ba, ma'anar ita ce kasancewar kana ciyar da shi. Mimman tumawwilun, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Abu na gaba shine ana ba da zakatul fitr daga cikin nau'in abinci irin wanda ya zama shine irin galibin abincin da kuke amfani da shi a yankinku, abincin da aka fi amfani da shi a wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dabino da sauransu ne don ya ba da misali. Shi yasa Sheikhul Islam bin Taymiyya yake cewa in abincin garin madara ne ko zuma ne ko nama ne, to sai su cire daga cikin irin nau'in abincinsu, ko da bai zama daga cikin ƙwayoyi ba kenan. Don akwai garuruwan da madara shine galibin abin da suke ci, akwai garuruwan da suke cin abin da yake ba wato abin nan, akwai garuruwan da ba ƙwayoyin abu suke ci ba, akwai garuruwan da abincinsu ma vegetables ne fi yawa. To daga irin abin da ya fi yawa cikin abincinsu shi za su cire, za su kimanta. Jama'a an fahimta? Sannan kuma abin da ake cirewa shi ma in zaka cire sai zama mimma tuhibbun, abin da ka fi so. Daga cikin abin da zaka cire, abin da ka fi so a gidanka wanda kake da halin ci. In kana cin shinkafa a gidanka, ka san talaka shi ma ita ya fi so, to ita zaka cire. Kana da halin shinkafa, ita kake ci a gidanka, to kar ka cire dawa, kar ka cire masara, kar ka cire gero, tunda Allah ce mimma tuhibbun, abin da kuke so. Ka san kuma ka fi son shinkafa, to amma kai iya halinka shine masara, ita kake ci a gidanka. An gane ko? Ko gari kuke ci ko wani abu, to abin da dai kuke ci a wurinka wanda shi kake so sai ka cire daga ciki, kuma abin da ya zama shine iya halinka. Jama'a an fahimta? Sannan kuma in ka zo cirewa sa'an ake cirewa, sa'i ɗaya. Sa'i ɗaya shine muddi guda huɗu wanda hannunsa yake matsakaici, ya auna ɗaya, biyu, uku, huɗu, yana zubawa, to wannan shine na mutum ɗaya. Ya sake yin huɗu shine na mutum ɗaya. An fahimta ko? A irin mudun awo da muke amfani da shi ya kai kamar gwargwadon a ce mudu ɗaya da rabi. Irin wannan mudu da muke amfani da shi ƙarami ɗin nan ya kai kamar mudu ɗaya da rabi na kowane mutum ɗaya kenan. An fahimta ko? Wannan shine mafi ƙarancin abin da zaka cire. In ya fi haka fa to ya halatta, kuma haka aka fi so. Kana da mace ɗaya, kana da yara biyu da kai kanka, kaga ya zama sa'i huɗu kenan zaka cire. Kai kuma da ka zo sai ka cire biyar ko shida ko 10, ko kana da iyalanka 20 sai ka cire buhu guda ka bayar. To wannan fa'aufi lanal kaila wa tasaddaq alaina, ka cika mudu sannan kuma ka ƙara da sadaka, shikenan. Sai zama duk abin da ka ƙara nan, wa ma tunfiqu min shay, duk abin da kuka ciyar ya ƙaru akan wancan, fa inna Allah bihi alim, Allah ya san yawansa kuma gurgurdon yawansa zai ba ku lada. An fahimta? Ha kuma in ka ɗauka ka je bashi shi talaka, sai ka miƙa masa, sai ka haɗa da daɗin magana, ƙaulun ma'rufun, ka haɗa da daddaɗar magana, alkalimatu tayyibatu sadaka, kuma sai ka haɗa da ɗan kuɗin cefane. Ya kake tsammani ladan za ta zama? Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Gurgurdon yawan abin da ka bayar, komin yawan sa komin ƙarancin sa, Allah ya sani, kuma Allah zai saka maka akai. An fahimta da kyau? Sai ka bashi kuma sai ka haɗa masa da kuɗi ya zama sadaka domin ya yi cefane da shi. Mutum zai ba da wannan abin da aka faɗa ne, ba zai ba da kima ba, kamar yadda Imamu Ahmad ya ce. Mutum ba zai ce ina gani kamar talakan ma ya fi buƙatar kuɗin sama da kayan abincin, don haka bari in ce kawai kuɗin mudu 20 shine kaza, sai ya ɗauka sai ya bashi kuɗin mudu 20. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce sadaqatal fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min bur. Haka manzon Allah ya ce. To kai ma haka zaka cire abin da ya faɗa. Alqawlu qawlu rasulullah, qawlu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Bayan wannan kuma, amma in ka bayar kana sha'awar ka ba da kuɗi, sai ka bayar kuma sai ka ƙara da kuɗin. Ana bayarwa ne lokacin da ake bayarwa bayan sallar asuba ne, Na ranar Idi da safe kenan, kafin a tafi masallacin Idi, ko kuma ka dawo baya ka bayar tun daga kan bayan magariba na jajiberin Idi, ko kuma ka ƙara dawowa baya har ya zama ana gobe sallah ko kuma ana jibi sallah. Wannan Imamu Bukhari ya rawaito cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna bayarwa yawman ay qabla al-eid bi yawmin aw yawmayn, kafin ranar sallah da kwana 2 ko kwana 1. Wannan Imamu ay wannan Nafi haka ya faɗa. An fahimta ko? Sannan in ka zo bayarwa, ka tabbatar wanda ya cancanta ka bawa. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin, fakiri da miskini su zaka bawa. An fahimta ko? Wane ne fakiri, wane ne miskini? Shine wanda yake mabukaci, wanda bai da abin da zai ci yau, ko kuma yana da abin da zai ci yau da gobe da jibi, amma bai gama wadatar da shi ya zama cikin wadata ba, duk ya zama miskini da fakiri. Shine wani malami yake cewa shi yana so, wani yake tambaya ta cewa shi yana so ya gane wane ne miskini da wane ne fakiri. Nace rufe idonka. Nace in ka buɗe, duk wanda ka gani a Najeriya miskini ne. In ka shiga kasuwa ko ka shiga makaranta ko ka je ko ina, kawai ka rufe idonka ka buɗe, zaka ga miskini, saboda galibi miskini ne, ko ba haka ba ne? Allahul musta'an. Saboda haka dai mutum zai bayar wa wanda ya san da cewa ya cancanta. Wannan magana ta ba ta nufin cewa kowa miskini ne. Allah ya san da cewa waɗansu ba miskinai ba ne, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fifita su, amma dai galibi mabukata suna da yawa, kuma mutum zai iya gane su. Mutum kuma in zai bayar, an fi so ya ba da sadaka kuma wanda take haɗe da sada zumunci. Kenan sadaka ce, amma wani daga cikin danginsa ne ko maƙotansa kuma sai ya bashi, sama da a ce ka kai nesa in dai akwai mabukaci a kusa. Sannan ka tabbatar ya shiga hannunsa kafin lokacin da aka faɗa. Duk wanda ya bayar bayan an tafi sallah an dawo, ko kuma ya cire sai ya ajiye a gida amma bai kai ba, ko kuma ya ba da wani ya kai amma wancan ɗin ya yi sakaci, kuma shi ya san zai yi sakaci sai ya bari sai bayan sallah, to manzon Allah sallallahu alaihi ya ce man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min sadaqat. Duk wanda ya bayar kafin sallah, to wannan lalle ya ba da zakka karɓaɓɓiya. Wanda kuma ya bayar bayan sallah, to ta zama sadaka kawai. Shi yasa malamai suka ce in ka bari har bayan sallah din an dawo, to lalle ana bin ka bashi, sai ka bayar, amma bai zama zakka zakatul fitr ba, sai dai ya zama sadaka cikin sadakoki. Wanda ya zama wajibi ya fitar da zakatul fitr shine wanda yake da hali. Wanda bai da hali, to kada ya je ya ci bashi ya sha wahala ya ce dole sai ya cire. Ba a haka, saboda irin ka ne yasa aka ce a cire zakatul fitr din. Sai ka zauna a gida kai haka, sai a kama ka ka ci sadaka fi sabilillahi. An fahimta? Sannan wanda ya zama wajibi a kansa ya cire zakatul fitr wa wani, sai wani ya cire abinsa da kansa, shikenan ya ɗauke masa. Kana da ɗanka, sai ya cire wa kansa, shikenan. Matarka sai ta ce ni na hutar da kai, zan cire, shikenan. Idan miji bai da hali, bai zama wajibi ba a kansa, sai matarsa ita sai ta ga dama sai ta cire, don mace baya zama wajibi a kanta, don Annabi ya ce amman tumawwilun, wanda kuke ciyar da su. Ita kuma mace baya wajaba ta ci da kowa. To sai ta cire don sunan sadaka, sai ta ba mijinta, shikenan ita ma ta samu lada. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. An fahimta? Sannan kuma zakatul fitr idan aka zo ba da ita, mutum ya ba da ita, wato idan mutum ya zama daga cikin iyalansa yana da halin da zai ba da na mutum 5, shi kuma yana da iyalai mutum 10, amma yana da halin mutum 5 ne, ba da halin sauran, sai ba da na iya wanda ya zama kan yake da hali, sauran kuma Allah ya ɗauke masa, don la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. An fahimci wannan da kyau? Idan mutum ya zo cirowa ya zama yana da wadata, to ana so ya cire hadda wanda yake cikin ciki. Sunna ce Uthman ibn Affan, kamar da Ibn Abi Shayba ya ruwaito cewa yana cire zakatul fitr hadda dan ciki, saboda shi ma ɗa ne, don in ka mutu shi ma yana cikin masu gado in dai an haife shi da rai. Saboda haka ya kamata shi ma ya zama cikin wanda za a ba da zakatul fitr, amma ba wajibi ba ne wannan, mustahabbi ne. Jama'a an fahimta?
Duk wannan abun in mutum ya zo bayarwa, ya bayar da kyakkyawar niyya, ya faɗi kalma mai kyau, yana jin zuciyarsa tana farin ciki akan wannan dama da ya samu yayi haka. Ka gode ma Allah da Allah ya sa kana cikin wanda za su bayar, ba sai dai a basu ba. Ka gode wa Allah da Allah ya sa ka samu damar kammala watan Ramadan cikin lafiya, wali tukmilu idda, ka samu ka cika wannan abun kuma ka samu har kai wannan. To ka sani da cewa abun da ka bayar, ka bayar saboda Allah. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Duk abun da ka bayar ɗin nan, to Allah madaukakin sarki ya sani. Wannan shine iya abun da nake gani za mu faɗa a darasin yau, wanda kuma shine darasi na ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan na shekara ta 1432 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da za mu cika da shi shine, da farko muna miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu ilayhi turja'un wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Shine wanda da ni'imarsa muka samu damar fara wannan karatun tun daga farko har muka kawo ga wannan lokaci. Kuma Allah ne ya shiryar da mu ga duk abin da muka faɗa wanda ya zama daidai, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Duk abin da muka faɗa ya zama daidai to daga Allah ne, duk abin da muka faɗa ya zama kuskure kuma daga kanmu ne tare da shaidan. Wannan karatun ni'ima ce ta Allah maɗaukakin sarki, babu komi a cikinsa na rabonmu, komi daga ciki na ni'ima da abin da ya zama daidai da falala duka daga Allah yake. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki shi ya so haka kuma ya tsawaita rayuwarmu bayan abubuwa da yawa waɗanda wasu kun sani, waɗansu ba ku sani ba, waɗanda suka nuna barazanar ta yiwu a ce ba za a samu damar yin wannan karatun ba, ko ta yiwu ba ma nan, ko kuma ta yiwu ma bayan mutuwar mu. Amma kuma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sai gashi Allah ya sa mun samu damar yin wannan karatun, wanda Allah ya sani da cewa saboda wannan karatun ne na tsaya ban koma makaranta ba, tunda duka kun san da cewa ina makaranta, kuma Allah ya sa muka samu damar kammala wannan karatu kamar yadda ita ce asalin manufar mu. Allah maɗaukakin sarki duk wanda ya yi wani abu da kyakkyawar manufa ko ba da kyakkyawar manufa ba, Allah maɗaukakin sarki ya sani. Muna roƙon Allah kamar yadda da niyyar wannan karatun muka tsaya don mu gabatar don ya zama ƙaruwa ga 'yan uwanmu musulmi, Allah Ubangiji ya ba mu ladan da yake cikinsa. Abin da ya zama kuskure a cikinsa Allah ya gafarta mana. Daga cikin abin da muka yi akwai abubuwa da muka faɗa na daidai da yawa waɗanda suka zo daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka yi daidai da manufarsu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada akai, ya sa shi a cikin mizanin mu na kyawawan ayyuka. Daga cikin abin da muka faɗa akwai tuntuɓen harshe wanda zuciya ta aiko saƙo domin harshe ya faɗa, sai harshe kuma ya yi gargada, sai bai faɗi abin da zuciya ta nemi ya faɗa ba, sai ya zama kuskure. Wannan abin Allah ya yafe mana. Daga cikin abin da muka faɗa akwai abin da zuciya ta aiko saƙo na kuskure wa harshe kuma harshen ya faɗa, sai zama ba shi ne saƙon Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan daga shedan yake ba daga Allah ba. Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Daga cikin abin da muka faɗa akwai abin da saboda kasawa irin ta ɗan adam da kuskure da laifi irin na ɗan adam zai zama zuciya da harshe sun yi tarayya domin su faɗe shi, sun ɗauka daidai ne, alhali kuma ba shi ne daidai ɗin ba. Allah maɗaukakin sarki shi ya fi sanin daidai. Allah ya ƙara mana ilimi. Hakan ya faru ne saboda ƙarancin iliminmu da kuma ƙarancin saninmu da kuma ƙarancin matsayinmu a matsayinmu na 'yan adam masu kuskure. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da haka a matsayin kuskure ne kuma ya yafe mana. Bayan wannan kuma muna gabatar da godiya ga dukkan wanda ya taimaka ta kusa ko ta nesa da kowace irin hanya ta taimako wajen ganin wannan karatun ya tabbata. Ba sai na ambata su ba, a karatun bara na ambata, na fara tun daga sama har na je ƙasa, haka babu buƙatar a ce yanzu sai na sake maimaitawa. Dukkan wanda ya taimaka ta kusa ko ta nesa akan wannan karatu ya samu cin nasara ta hanyar ya ba da taimako ta kowace irin hanya, ko kuma ya zo ya saurara, ko kuma ya saurara daga nesa, ko kuma ya taimaka wajen watsa shi waɗansu su saurara, Allah Ubangiji ya saka masa da cikakkiyar sakayya ta alkhairi. Da mu da ku gaba ɗaya Allah Ubangiji ya tara mu a cikin aljanna. Da mu da ku gaba ɗaya Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi ta duniya da lahira. Da mu da ku gaba ɗaya Allah ya tsawaita rayuwar mu akan alkhairi, kuma ya ba mu damar yin aikin alkhairi, kuma ya sa ayyukanmu na alkhairi na ƙarshe su zama su ne za su zama cikamakon ayyukanmu, ya ba mu damar cikawa da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma Allah ya tayar da mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ba mu damar saukin hisabi a gabansa a ranar kiyama, ya ba mu saukin tsallake siraɗi, ya shayar da mu daga tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sa aljanna ta zama ita ce mahaɗar mu gaba ɗaya. Allah ya haɗa kan musulmin duniya da Najeriya da jihar Bauchi da kuma ko'ina baki ɗaya. Allah ya haɗa su akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya fahimtar da su littafinsa da sunnar ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba su sauƙin rayuwa akan wannan. Za mu yi addu'a wadda take da tsayi, wadda ta shafi dukkan wanda ya nemi akan mu yi masa addu'a, za mu sa shi a ciki insha Allah. Sannan kuma za mu kuma gabatar da addu'a wadda za ta shafi dukkan wanda ma bai nemi mu yi masa addu'a ba, gwargwadon bukatarsa za mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa. Za mu sa kanmu a ciki, kuma za mu sa dukkan musulmi da waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye insha Allah. Amma kafin mu yi wannan addu'a, zan buƙaci wakilin wato kwamitin da suke kula da harkar masallacin nan da harkokin musulmi a wannan jami'a, Malam Abdullahi, wanda kuma su suka ɗauki nauyin wannan tafsiri tun daga farko har ƙarshe da watsa shi da kuma dukkan abin da yake buƙata wajen ganin cewa komi ya tafi daidai. Za mu bukaci ya zo ya gabatar da jawabi, sannan daga baya kuma sai mu yi addu'a da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. A madadin kaina da kuma a kwamitin shura na wannan masallaci, muna wa Allah godiya da shi malam da ya yi bayani ko kuma ya gabatar da tafsiri a wannan masallaci namu. Komai aka ce yana da farko, to lallai yana da ƙarshensa. Kamar yau ake cewa gobe za a fara azumi, to kuma gashi yanzu ana cewa a jibi ko kuma gata sallah. To wannan ya nuna mana yadda rayuwa take tafiya da gaggawa. Kamar yadda wannan abubuwa ke tafiya da gaggawa, to haka mu ma kwanakinmu suke tafiya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama in suka samu kansu a waɗannan lokaci, daga farko sukan yi murna saboda shigowar wannan wata, amma idan ya zo ƙarshe sukan yi kuka da yawa. Saboda me? Saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato idan wannan wata ɗin ya zo, akan buɗe ƙofofi ne na aljanna, kuma a rufe ƙofofi na wuta, kuma a ɗaure shaiɗani. Sannan a kowane dare Allah subhanahu wa ta'ala yakan ‘yantar da waɗansu bayansa waɗanda suka cancanci azaba, Allah ya gafarta musu. To Allah ya samar daga cikin bayansa da ya gafarta a cikin wannan wata. Ba tare da tsawaita bayani ba, lallai muna wa Allah godiya, ko muna shi malam godiya. Allah ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. Allah ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. Allah ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya. Allah ya saka kankawa malam da alkhairinsa. Allah ya albarkaci zuri'ansa gaba ɗaya. Allah ya gafarta wa iyayensa da namu gaba ɗaya. Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا إنا نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا الذنوب كلها، صغيرها وكبيرها، سرها وعلانيها، ما علمنا منها وما لم نعلم. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والميتين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم لا تجعل ولايتنا في المفسدين. اللهم اجعل ولايتنا في المصلحين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا لتحكيم شرعك. اللهم وفقهم على الخير والهدى واجمعهم على الخير والهدى. اللهم ألهمهم الرشد يا رب العالمين. اللهم اجعلهم رحمة للفقراء والمساكين. اللهم اجعل في قلوبهم الرأفة والرحمة بالفقراء والمساكين. اللهم من كان فيهم مهتديا فاهده يا رب العالمين. اللهم من أراد منهم الإصلاح فأصلحه ووفقه على الإصلاح يا رب العالمين. ومن أراد منهم الإفساد فأرشده يا رب العالمين. ولا تتركه يفسد يا رب العالمين، فإن إفساده يعود على الفقراء والمساكين من عبادك يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وارحم ضعفنا. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أصحاب محمد وعلى الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم اغفر لسلفنا في هذه الأمة من الصالحين. اللهم اغفر لعلمائنا في الأمة يا رب العالمين. اللهم اغفر لعلماء الأمة يا رب العالمين. اللهم وفق العلماء المهتدين يا رب العالمين. اللهم وفق الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر على سبيلك يا رب العالمين. اللهم وفقهم على الخير والهدى يا رب العالمين. اللهم وفقهم بتوفيقك يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اخذل الكفرة والكافرين. اللهم اخذل الكفر والكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم من أرادنا أو أراد ديننا أو بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم إنك أعلم بما حل بأمة نبيك من البلاء والسوء يا رب العالمين. اللهم إنهم قد حل بهم من المكر والسوء والكيد من الكفار ما لا يعلمه إلا أنت. اللهم رد كيد الأعداء على أنفسهم يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اخذل الكفر والكافرين. اللهم إنهم جمعوا من الأسلحة والأموال ما يكيدون به على المسلمين. اللهم اجعلهم وأموالهم وأراضيهم غنيمة للمسلمين. اللهم اقتلهم بأسلحتهم. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود الغاصبين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي أفغانستان وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في تلك البلاد وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنك أعلم بمن يجاهد في سبيلك. اللهم فانصرهم وأيدهم بتأييدك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، عاجله وآجله يا رب العالمين، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وأدخلنا الجنة مع الفائزين. اللهم تقبل منا في شهرنا هذا الصيام والقيام، وتجاوز عنا السيئات والزلات. اللهم تجاوز عنا السيئات والزلات. اللهم اغفر لنا الذنوب والسيئات كلها يا رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم قنا عذاب جهنم، وقنا عذاب القبر، وقنا فتنة المحيا والممات، وقنا فتنة المسيح الدجال. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أدخلنا الجنة مع الفائزين. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون، واجعلنا ممن يقال لهم ادخلوا الجنة بسلام آمنين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض الدين عن المدينين من المسلمين. اللهم اقض حاجة كل ذي حاجة منا يا رب العالمين. اللهم إنك أعلم بحوائجنا. اللهم اقض حاجة كل واحد منا يا رب العالمين. نسألك بحق أسمائك الحسنى وصفاتك العلى، اللهم اقض حاجاتنا يا رب العالمين. اللهم اقض حاجة كل منا يا رب العالمين بحق أسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا رب العالمين. اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا يا رب العالمين. اللهم اقض حاجاتنا التي أنت أعلم بها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اهد شباب المسلمين. اللهم اهد فتيات المسلمين. اللهم ارزقهم العفة يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمة المسلمين. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم اهدهم سبل السلام. اللهم أرشدهم يا رب العالمين. اللهم اجعلهم جميعا من الراشدين. اللهم انصر الدعاة إلى السنة يا رب العالمين. اللهم اهد الدعاة إلى البدعة يا رب العالمين. اللهم اهدهم إلى الدعوة إلى السنة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا على الكتاب والسنة يا رب العالمين. اللهم أحينا ما دمنا أحياء على الكتاب والسنة يا رب العالمين، وتوفنا على الكتاب والسنة والرشد والقرآن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعطنا ما سألناك من الخير يا رب العالمين. اللهم أعطنا ما لم نسألك من الخير الذي أنت أعلم به يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الشر الذي استعذناك منه يا رب العالمين، ونعوذ بك من الشر الذي لم نستعذ بك منه يا رب العالمين. اللهم أنت أعلم بما هو شر لنا فأعذنا منه يا رب العالمين. اللهم تقبل منا يا رب العالمين، وتجاوز عنا سيئاتنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم.